Su gida. Ja mu gani Sanusi Dosara, mun biyo bayan ka. Ku faɗa mu faɗi, mun shaida gaskiya ce takensa.
Ba su wuta 'yan hassada iza su gida. Ja mu gani Sanusi Dosara, mun biyo bayan ka. Ku faɗa mu faɗi, mun shaida gaskiya ce takensa.
Ba su wuta.
'Yan hassada.
Ba su wuta.
'Yan hassada.
Ba su wuta.
'Yan hassada.
Ba su wuta 'yan hassada za su gida. Farko Allah kai zan sanya, kai ke yi mana.
Ja mu gani Sanusi Dosara, mun biyo bayan ka.
Mai dafawa duk lamari kai ke mana.
Ja mu gani Sanusi Dosara, mun biyo bayan ka.
Na kiri Allahu.
Amin.
Ya Arrahmani.
Amin.
Ya huwar Rahimin.
Mai girma gama da mataimakinsa, mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Makau Kora, da sauran kansilolinsa, da sauran shugabannin fatuttuka na Maradun Local Government, da malamai da sauran 'yan siyasa, assalamu alaikum. Mai girma chairman, Jan Bako ta yi murna, ta yi farin ciki, kuma ta yi alfahari da zakuwarka, domin mun ɗauki lokaci gaskiya babu wani shugaba wanda ya reko mu a matsayin mai kirce mu da Allah Allah ta'aziyya ce ko ma dai ya zo ya wuri ɗan siyasa ne, gaskiya ba mu samu ba. Amma yanzu bisa ikon Allah, gashi Allah ya baka dama duk da mawuyacin halin da muke ciki. Don gaskiya ba sai mun haɗi ba, wallahi Jan Bako, duk wanda ka gani nan ganin mu ɗaya kake, wallahi da zulmi ba da zulmi tashi. Wallahi dare da rana cikin zulumi muke, da rana zulumi muka yi. Iyaka dai kana ganin rayuka mu suna yawo, amma wallahi ba mu da nutsuwa. Don haka in akwai abin da ka yiwa na a taimaka mana, don Allah a yi mu a taimaka. Ba ƙaramin daɗi Jan Bako ta jiya ba, jin za ka hito ka zo ka zagaye Maradun Local Government ka ga matsalolin da suke ciki. To muna cikin matsaloli matuƙa. Bayan matsalar tsaro akwai yunwa. Bayan matsalar yunwa, wallahi akwai matsalar gini. Akwai wanda kafin gida ne ba ya da bulo guda wanda ya yi aka wanda aka yi, wallahi da sun kai ƙasa. Akwai wanda aka ɗaki ya kai tara gida ne, amma da babu a kurki da rai, gaba ɗaya sun kuma gaba ƙasa. Saboda haka mai girma ciyaman, muna yi maka addu'a wanda Ubangiji Allah ya baka dama hawan wannan kujera da kai da kansulolanka, Ubangiji Allah ya sa a yi lahiya a gama lahiya.
Abubuwa da suka faru na rashe-rashe da ainihin salwantar dukiyoyi da aka yi a wannan gari ko kuma a wannan ma yanki gaba ɗaya. To da wannan ne mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun ya ga ya dace a yato mu biyo shi, mu zo mu same ku gidajenku domin mu jajanta muku, mu yi ta'aziyya, mu yi jaje, kuma waɗanda a can ga hannu Allah kai musu mahita. Su kuma waɗanda suka tayi, Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama. Wanda rasa dukiyoyinsu, Ubangiji Allah shi mayar musu da alheri. Ubangiji Allah, duk wanda aka hannu ga wannan al'amari, to Allah shi sa ya gane, ya ji tsoron Allah, ya daina. Idan kuma ba ka ciki, muna fata don girman Allah dukkanmu nan ne musulmi muke, mu ci gaba da addu'a don wannan al'amari babu mai iya gama shi sai Allah. Du'a'i dai an maganin wannan. Da wannan muke miƙa ta'aziyyar mu da ku da wannan zuwa gare ku, da yake akwai saƙonni da ainihin bayanai da shi shugaban ƙaramar hukumar mulki za a yi, waɗanda yake shi ya kamata ya bayyana da su, amma muna kai koke da kuma ainihin jajanta muku bisa ga wannan rashi rashi da aka yi ta yi da kuma salwantar dukiya wanda ba ta da adadi, babu iyaka, da kuma mutanen da a can har yanzu akwai wasu kun sani suna can, Allah kai musu mahita.
Ina matuƙar farin ciki da godiya ga mutanen Jan Bako, wanda ni ba bako bane a wannan gari. Tun daga lokacin da na fara takara na ziyarci wannan gari, kuma wannan bawan Allah shine ya tarbe mu a bakin gidan shi.
Har zakuwa lokacin da wani ibtila'i ya faru a garin nan, na je wurin deputy gwamna, sai da na yi ƙoƙari ya taho nan gari domin jajanta ma al'umma. To tun wancan lokaci ni na san akwai bashin da mutanen Jan Bako suke biyan mu, wanda har yanzu ba mu biya ba. Amma muna fatan in Allah ya yarda za mu biya wannan bashi ba da daɗewa ba. Shine na alƙawalin da mun kai za mu kawo jami'an tsaro a Jan Bako. In Allah ya yarda za mu kawo su domin ƙara inganta tsaro. Sannan ina ƙara kira ga mutanen Jan Bako, mu ci gaba da addu'o'in fatan alkhairi ga wannan gwamnati mai albarka. Mu ci gaba da addu'o'i Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. Mu ci gaba da addu'o'i Allah ya kawar da dukkan waɗanda suka kawo mana cikas ga harkar tsaro a Maradun Local Government. Ina son in yi amfani da wannan dama in jajanta wa mutanen da abubuwan da suka faru shekaran jiya ba da daɗewa ba. Ranar Talata akwai abubuwan da suka faru nan gari, to ina jajanta wa mutane akan wannan abu da ya faru. Waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, da fatan Allah ya ji kansu. A daidai lokacin da suke shigowa suna gagarumin taro na cewa ya za su yi su haɗa kai domin shekarar 2027 su ci zaɓe, a daidai lokacin da ɓarayi suka shigo wannan gari suka yi ɓanna. Babu jaje, babu tausayawa, duka ba a wuce kwana 2 ba kuma suka je cikin local government suka samu ɗaki suka shiga, suka zauna suna tsare-tsaren ya za su yi su ci zaɓe 2027. To abin da nake so jama'a ku gane nan, kan mage ya riga ya waye. Mutanen nan da kuke gani masu manyan riguna ne, amma rigunan da ba su da amfani. Domin akwai waɗanda ka ikirarin su 'yan siyasa ne, suna ƙaƙaba da santa, amma ni dai ko midiya ko ga baki ko da ƙafa ban taɓa jin mutum guda ba ya hito ya yi jaje. Mutanen Jan Bako, ina son in yi kira gare ku, mu koma baya shekara 2 da suka wuce, gada mu manta. An yi lokacin da idan ka tsangwami ɓarawo za a tsangwame ka, idan ka taɓa ɓarawo za a taɓa ka, idan ka harare ɓarawo za a harare ka. Wancan lokaci jama'a yana da bambanci da yanzu ko bai da? Duk ɓarawo ya taɓa ka, ka taɓa shi, babu abin da za a yi sai dai a yaba ka. To wallahi jama'a, ko yanzu mu gode ma Allah tunda gwamnati mu gwamnati ce mai faɗa da waɗannan ɓarayi. Kuma ina ba mu tabbaci insha Allah ta'ala da sannu Allah zai kawo mana sauƙin wannan al'amari, domin hanyoyi na nan da dama muna biya domin mu ga cewa mun kawar da waɗannan miyagun ɗiya a wannan ƙasa. Mutanen Jan Bako, ina godiya. Kamar dai yadda kun ka sani, ni kusan in ce ɗan garin Jan Bako ne. Kuna daga cikin mutanen da mun kai gwagwarmaya da su har Allah ya kawo mu wannan lokaci. Mun tanadin abin shan ruwa muka ba su domin tausayawa daga irin abin da ya faru da su, cewa za a ba su naira 100,000. Sannan kuma matasa na cikin gari su kuma za a ba su naira 100,000 su sha ruwa. Sannan kuma 'yan sa kai za a ba su naira 50,000. Na'am, Allah ya taimake mu da taimake. Ina godiya da fatan Allah saka muku da alkhairi. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magana ta gaskiya, muna godiya sosai da irin wannan gagarumar ziyara da mai girma ciyaman ya kawo mana tare da tawagar shi. Alhamdulillah, muna godiya sosai.
Malikul Quddusi, darajar Qur'ani idan darajar mai birnin Makka.
Ya Allah.
Allah dafa min duka lamari na kar na yi kunya.
Ya Allah.
Allah dafa wa ubangida na kar ya yi kunya.
Ya Allah.
Allah dafa wa Sanusi Dosar bawan Allah.
Ya Allah.
Allah dafa wa Sanusi Dosar kar ya yi kunya.
Ya Allah.
Allah ka shaida Sanusi na kyakkyawar niyya.
Ya Allah.
Manya na Maradun haɗa matasa sai kun shaida.
Ya Allah.
Gyara na Maradun Sanusi Allah ka yi masa hanya.
Ya Allah.
Matsala ta tsaro kuma Sanusi ya ɗau babbar niyya.
Ya Allah.
Fannin noma kuwa Sanusi ya ɗau babbar hanya.
Ya Allah.
Harkar makiyaya Sanusi bai manta ku a hanya.
Ya Allah.
Fannin ilimi ko da lafiya ya ɗauko niyya.
Ya Allah.
Allah dan Qur'ani darajar manzo naka. Allah ka nufa.
Amin.
Allah ka raba.
Amin.
Allah ba Sanusi dama dan ya fi ƙarfin mai ƙinsa.
Duk Maradun wai wa ke hairi bai gori?
Sanusi.
Duk Maradun wai wa kai shi anniyar hairi?
Sanusi.
Duk Maradun wai wa kai shi san iyayenmu?
Sanusi.
Duk Maradun to wa fi shi san matasanmu?
Sanusi.
Duk Maradun to wa fi shi san manomanmu?
Sanusi.
Duk Maradun to wa fi shi san tsaro namu?
Sanusi.
Wa ke nazari domin ceton al'umma?
Sanusi.
Wa ke nazari domin jin kan al'umma?
Sanusi.
Wa ke kuka domin tausan al'umma?
Sanusi.
Wa fidda kuɗi miliyoyi domin matanmu?
Sanusi.
Kai ku duba mai.
Sanusi.
Kai ku taɓa mai.
Sanusi.
Can ku taɓa mai.
Sanusi.
Kuma ku taɓa mai.
Sanusi.
Can ku toya ne.
Sanusi.
Gefen can ya ne?
Sanusi.
Ko kuna barci?
Sanusi.
Na ce ku farka fa.
Sanusi.
Ga mai talakawa.
Sanusi.
Mai tarin baiwa.
Sanusi.
Ga kuma san kowa.
Sanusi.
Ga zaɓin kowa.
Sanusi.
Ka zamto giwa.
Sanusi.
Ka kuri ɗan yawa.
Sanusi.
Mai fuskar wawa.
Sanusi.
Ba mu biyar kowa.
Sanusi.
Sai kai ɗan baiwa.
Sanusi.
Mai ɗebe kewa.
Sanusi.
San kai zan maka.
Ubangiji wa ta'ala sarkin sarauta wadda saboda kuka to lahiya, Allah shi musu ku lahiya. Kuma muna farin ciki da wannan sahiya ta muna godiya gare ku. Allah shi muku albarka, kuma Ubangiji Allah sa a koma gida lahiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan akwai masu ƙorafi, akwai wani mutum wanda an ka kashe za a wata waye kuma akwai wata yarinya mai ciwon ƙafa. Ba Allah muna neman buƙata a taimaka musu.
Amin wa alaikum salam.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya nuna muna wannan muka tsinci kanmu wannan wuri a mahaifa ta, mun zo ne domin mu jajanta mu kuma yi ta'aziyya, lura da abubuwa sun faru da dama, Allah bai ba mu ikon zuwa ba saboda wasu dalilai. Bayan haka kuma shi wannan shugaban ƙaramar hukuma wanda Allah ya albarkace mu da shi, wanda Sanusi Ahmad Dosara, mutum ne wanda matsalar tsaro take ci mashi tuwo a ƙwarya. Bisa ga wannan da ƙudurin da nake da shi da nashi, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya ga cewa ya dace mu yi wannan zagaye ga waɗannan mazaɓu guda shidda a wannan rana. Yau Muka iso wannan gari.
Amin ya Allah.
Muna jajanta ma 'yan uwanmu, uwayenmu, ƙannenmu da yannenmu akan ibtila'in da muka samu na kwanuka da yawa. Allah Ubangiji shi jikan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda kuma suka samu raunuka Allah shi ba su lafiya, waɗanda kuma a hannu, ya Allah ka fi mu son su, ka fi mu son lahiyarsu da jin daɗin su. Allah Ubangiji ka kuɓuto da su, ka ƙayantar da su kamar yadda muke a nan.
Amin ya Allah.
Allah ka ba mu zama lafiya. Baya ga haka, muƙaddashin uban ƙasa ya gabatar da ƙorafi. Daga cikin ƙorafi akwai na wato ƙaunar mu wadda mahaifinta kamin Allah ya yi mashi rasuwa mutum ne haziki, wato shi ke jagorantar tawaga ta wato dogarawa na masarautar Maradun gaba ɗaya. Allah ya jarabi ɗiyar shi da ciwon ƙafa bayan rasuwar shi, kuma ciwon ƙafan nan an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, an yi iya bakin ƙoƙari, wato abun ya ci tura. A wannan iko ne na Allah. Ina kira ga, ina roƙo ga shugaban ƙaramar hukuma da ya taimaka ma wannan gida, ya taimaka ma wannan yarinya domin ceton lahiyarta. Bayan wannan kuma akwai wanda wato aka kashe baya-bayan nan, wato bayan an kashe shi, barayi sun kashe shi, kuma ya bar matar shi da ciki. To Allah ya sauke ta lafiya, Ta samu tawaye duka maza. Muna neman agajin shugaban ƙaramar hukuma domin wato takalihun waɗannan jinjirai da aka samu, domin yanzu gaskiya kusan in ce dai shugabanni aka ban masu. Bisa ga wannan muna neman wannan agaji. A dangane da abin da ya shafi matsalolin tsaro kuma, ba har sai na ce ga abin da nika so ba, domin ciyaman na yanzu bisa ga tsakani da Allah ba irin na da ba ne. Ciyaman ne wanda yana sauraren shawarar kowa, kowa kira shi yana ɗauka, ko shawarar da ka bashi yana fahimta. Don haka ina neman don Allah tun daga matasa har zuwa dattawa, duk abin da an ga ya dace da abin da an ga shi ne mafita, a taimake mu da shawara. Maradun Local Government matasa ake ita. Mu ba muna son mu yi al'amuran da za mu ci mu canyi ba, muna son mu yi tafiyar siyasa ko in ce jagoranci wanda insha Allahu ko bayan mun gama shekarunmu za a ce bara da an kai shi a ƙudurinmu kuma shi a ƙudurin wannan sabon ciyaman. Wassalamu alaikum.
Ina son yi amfani da wannan dama domin in miƙa saƙon godiya ta zuwa ga jama'a wannan gari mai albarka da kuma a ƙara godiya
Da Allah ku saurara, ciyaman na magana, ku saurara.
Waɗanda su ne suke yin tsaye-tsayen daka domin ganin cewa sun kare rayukan al'umma. Kamar yadda kuka ji Honorable ya yi bayani cewa wannan mulki mulki ne na matasa, wanda in ba ku manta ba tare mun kai takarar majalisa da shi, ni ni tsaya Maradun ta ɗaya, shi ya tsaya Maradun ta biyu. Amma Allah da iko ne ya ba shi nasara a wancan lokaci, ni kuma yanzu Allah ya ba ni ciyaman. Saboda haka wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin taimako ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya wa mutanen Maradun Local Government. Mun sani an yi gwamnatoci da dama a baya, an yi shugabanni a baya, wanda ku mutanen Faru shaidu ne cewa an yi shugabanni na ƙaramar hukuma, amma yana da wahala a samu shugaba wanda yake iya tasowa ya tausaya ma mutane har yanzu ya ziyarce su ya ga abin da ka damu su. Sai yanzu muna fata wannan niyya da aka yi mata alkhairi, Allah ya ƙarfafa mu, kuma Allah ya nuna mana mun sauke wannan nauyi lafiya. Sannan ina son yi amfani da wannan dama in jajanta wa mutanen wannan gari mai albarka akan ibtila'i na wato ainihin 'yan bindiga, tun kama daga waɗanda aka ɗauka har waɗanda aka raunata har waɗanda suka rasa rayukansu, da fatan Allah ya ji kansu ya gafarta musu waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suka yi asarar dukiya Allah ya maida musu da alkhairi. A ƙarshe ina ƙara godiya ga mutanen wannan gari mai albarka, da fatan kuma Allah ya ɗauke mana wannan masifa da muke ciki. Kuma ina son in ƙara da cewa jama'a a ci gaba da addu'o'i na alkhairi, waɗanda addu'o'in mu insha Allah Allah zai ba mu nasara ta hanyar addu'o'in da muke yi. Sannan kuma dukkan mun san ayyukan da muka yi waɗanda suka saba ma Allah subhanahu wataala, mu yi ƙoƙari mu wasu, insha Allah Allah zai taimake mu ta barin miyagun ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan zo da shi na mutanen da wannan ibtila'i ya samu da su.
Allah saka mara alheri.
Na ba su naira 500,000 domin a rage musu.
Allahu Akbar.
Sannan akwai naira 100,000 na matasa na wannan gari mai albarka, sannan akwai naira 50,000.
Gari waɗanda kuma kuke shawar garin Faru ya ci gaba da al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Alhamdulillah, a garin Faru sanin kowa ne wancan lokaci da ya gabata, jama'a garin Faru, zan tambaye ku, an kama ya mutanen ku 'yan sa kai an kulle ko ba ya haka ba? Yan Faru, ina tambaye ku, an kama mutanen ku ko ba a kama ba? To yanzu wannan ƙaramar hukumar mulkin Maradun insha Allah za ta yi da ku kuma za ta yi da kowa da kowa. In Allah da ina ba ku tabbacin cewa ba gudu ba ja da baya. Maganar tsaro babu wani wanda zai kara muna ba mu kare shi ba.
Ina godiya gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba su wuta, 'yan hassada iza su gida. Ja mu gani Sanusi Dosara, mun biyo bayan ka. Ku faɗa mu faɗi, mun shaida gaskiya ce takensa.
Ba su wuta.
'Yan hassada.
Ba su wuta.
'Yan hassada.
Ba su wuta.
'Yan hassada.
Ba su wuta, 'yan hassada iza su gida. Farko Allah kai zan sanya, kai ke yi mana.
Ja mu gani Sanusi Dosara, mun biyo bayan ka.
Mai dafawa duk lamari kai ke mana.
Ja mu gani Sanusi Dosara, mun biyo bayan ka.
Nakir Allahu.
Amin.
Ya Arrahmani.
Amin.
Ya huwar Rahimin.
Amin.
Malikul Quddusi.
Amin.
Darajar Qur'ani idan darajar mai birnin Makka.
Ya Allah.
Allah dafa min duka lamari na kar na kunya.
Ya Allah.
Muna godiya bisa ga tahowar shi shugaban ƙaramar hukuma, duk da a samun shugabancin nan na ƙanƙanin lokaci, ya ga ya dace domin ya zo ya jajanta ma al'umma bisa ga ibtila'in da ya faru bisa ga ƙarƙashin mai daraja gwamna Alhaji Dauda Lawal Dare. Muna yi masu barka da zuwa. Na tuya na mance da albasa, ban kira ɗan majalisar mu ba, Alhaji Marazu, ka yi haƙuri da Allah yawa ku gafarce ni. Saboda haka ya kamata mu jinjina ma shugaban ƙaramar hukuma. Duka duka bai yi wata 5 a gadon mulki ba ko 4, sai gashi ya samu dama ya kutso, don akwai waɗanda suna ganin kamar in sun tako ƙasashenmu kashe su za a yi. Amma duk da haka shugaban ƙaramar hukuma ya nace ya kuma taho ya ga halin da al'umma ta suke ciki. Don haka muna godiya ga wannan, kuma abun jinjina ne mu jinjina maka, ka zo ka ga jama'a ka kuma ka ga halin da jama'a ka suke ciki. Wannan ya nuna mana lalle za ka kula da mu. Saboda haka Ubangiji Allah, yadda ka taho nan lahiya, Allah ya maishe ka gida lahiya da kai da tawaga. Allah shi maishe ka gida lahiya da kai da jama'a. Sauran jama'a kuma Allah ya saka ma kowa da alheri. Allah ya saka ma kowa da alheri, kuma Allah ya tsare mu, shi tsare mu da ƙasar mu. Allah shi mana kariya ƙasar Maradun Najeriya baki.
Sanusi bai wuce dudu kwana 40 ba. Wannan tunani tunani ne mai kyau, domin mu wanga yankin babu abin da za a yi mana ille a bawa kulawa shine abin da ya muhimmanci gare mu. Saboda haka yin haka babban arziki ne gare mu na samun wannan dama mu zagaya domin mu faranta ma al'ummar mu rai. Domin abin da ya sa ganin mu ya sa lalle mutane za su yadda cewa lalle da gaske aka yi kuma za a taimake su insha Allah. Ba da daɗewa ba mun sani mai daraja gwamna na kan iyakan yi ne game da waɗannan al'amura na tsaro, amma saboda yanayi kowa ya san inda al'amuran nan ke ita. Amma babu komi, Allah madaukin sarki yana nan, ba shi kwana ba shi an gaji. In Allah ya so ya yarda, tare da ƙudurar su magabata da iyawa ta Ubangiji, za a ci ƙarshen abin nan in Allah ya so ya yarda. Kuma kamar yadda shi shugaban ƙaramar hukumar mulki ya aka yi magana a kai, lalle mun san a shirye yake saurari ƙorafin kowa. Sadda duk ka zo ko ga waya ko ga saƙo, idan ka zo da abin da adda muhimmanci, to za a sa shi cikin littafi na abin da ya kamata a duba don a duba a ci gabatar da abin nan. Idan kuma an yi abin da bai dace ba kuma ya gabatar da al'umma ta wanda ke yin shawarwari da su suka ba shi shawara bai dace ba, zai kira wannan ya nuna ma cewa to bai dace ba, amma ya kamata a yi kaza kuma a yi kaza. Kaga bisa ga wannan, kun ga wannan shine ake ce ma shugabanci. To bisa ga wannan muna roƙon ku don girman Allah a ci gaba da du'a'i, don shi du'a'i shi ke maganin komi. Duk matsalar da kaga ta yi tsananta, komi ta tsanani, ana du'a'i sai ka zama ta zama tarihi. Saboda haka muna roƙon ku, roƙo ne muka yi gare ku, Da mu da ku da dukkan al'umma na musulmi, mu taru mu ta roƙon Allah shi kawo mana ƙarshen wannan al'amura. Da wannan nake takaitawa domin muna da wurare gaba inda muke tunanin mu je. Allah saka muku da alheri bisa ta wadda kuka tarbe mu. Ubangiji Allah shi mai da mahihicin alheri ga talakawa abin da sun ka rasa, waɗanda su kuma Ubangiji Allah ka ji kansu rahama. Waɗanda a can ga hannu kuma Ubangiji Allah ka yi musu mahita. Allah ka yi musu mahita. Allah saka mana da alheri dubu da mu da ku da mun ka iske na Allah ka biya mana da bukatun mu lafiya. Wassalamu alaikum wa
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai. Kuma kamar yadda muka sani, wallahi wannan mazaɓa tana daga cikin mazaɓa wadda muke son mu ga sun ɗanɗani romon dimokuraɗiyya na wannan gwamnati. Lura da wannan ne muka ga ya dace mu garzayo da ni da ciyaman da wannan tawagar gabaki ɗaya domin tahowa jaje. Mun san hoho ba ta warke ciwo, amma tana rage raɗaɗi. Bisa ga wannan muna jajantawa ga ibtila'o'an da suka same mu. Ubangiji Allah shi jiƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda kuma a hannun 'yan ta'addan nan, Ubangiji Allah ka hi mu son su, ka hi mu son jin daɗin su, don kai ka halicce su. Allah Ubangiji ka kuɓuto da su, ka tsare mu mu da ba mu faɗa hannunsu ba. Ya Allah ka yi muna dubun kariya. Baya ga wannan, ina son in ɗan ƙara yin albishir. Kamar yadda muka sani, Allah ya albarkace mu da gwamnati. Duk wanda kun ga 'yan adawa suna cewa wai ba a samu canji ba ko kuma ba jin daɗi ko ba ni, wallahi tallahi suna shigewa ɗaki suna bayyana baƙin cikinsu akan yanda suka ganin wannan gwamnati ta riƙa talakawan.
Gaskiya ne wannan.
Ba mai ganewa sai wanda yake tare da su. To bisa ga wannan nike kira ga al'ummar mu da mu ƙara ba da goyon baya ga wannan gwamnati, kuma mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara addu'o'i. Mu dai abin da muka so mu ga cewa an samu zaman lahiya, walwala ta dawo kamar yadda aka saba. To a taimake mu da addu'a. Wannan jajirtaccen ciyaman, kamar yadda mai girma uban ƙasa ya faɗi, Allah ya taimake mu ya ba mu jajirtaccen shugaban ƙaramar hukuma. Ɗan ƙanƙanin lokaci da fara aiki ne har ya tuna da yankunan mu, ga su ya shigo. Ga shi ya shigo domin ya ji abin da ya dame mu. To honorable, ga abin da ya dame mu: a samar da jami'an tsaro a cikin wannan mazaɓa, domin wasu mazaɓu akwai su, wasu kuma babu su. To ina roƙon a taimake mu da waɗannan. Mun sani a level na jiha muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma ana nan ana ta yi, illa dai sai da Allah ya kawo abin da ya rubuta a daidai lokacin da ya rubuta za a same shi. To muna son ka yi ƙoƙari a wannan gaba, don Allah a taimake mu.
Ina matuƙar farin ciki da nuna godiyata ga mutanen wannan gari bisa ga hitowa da suka yi suka tarbe mu duk da yanayi na kasuwa. To muna godiya sosai. Sannan farko ina so in fara da jajanta muku al'amuran da sun ka ta faruwa wannan gari, wanda wannan gari matsala ya shige ta kala-kala. Tun lokacin da barayi suka shigo garin nan suka ɗauki 'yan makaranta, tun lokacin ake cikin wannan fitina har zakuwa yau, wanda yanzu nan sarki ya kawo takardar da ke nuni ga cewa tun wancan lokacin har yanzu makarantar nan ba a buɗe ta ba. To saboda haka in Allah ya yarda wannan ƙorafi zan isar da shi duk inda ya kamata a isar da shi domin ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala. Sannan abu na gaba, insha Allah ta'ala muna bin hanyoyi domin mu sanya za a yi a kawo jami'an tsaron wannan gari. Kamsilan ku na wannan gari ya gabatar da ƙorafi na cewa kuna da buƙatar a kawo muku jami'an tsaro, wanda kuma insha Allahu zan yi iya wayina domin ganin cewa an kawo su. Sannan abu na gaba, na ga kamar shugaban 'yan sa-kai wanda an ka ce an halba kwanakin baya ko ga yana har yanzu yana fama da ciwon kafa. To ina amfani da wannan dama in yi addu'a, Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Mutanen wannan gari, ina godiya sosai da fatan Allah ya mana jagora kuma Allah ya baku hankuri. Sannan ƙarshe nake ƙarawa da cewa Don Allah a ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Sannan kowa cikin mu ya san laihin da a tsakanin da Allah. To mu yi ƙoƙari waɗannan laihukan da a tsakanin mu da Allah mu ba su, insha Allah Allah zai kawo mana sauƙi. Daga ƙarshe, ina son in sanar da ku cewa goron da Allah ya sa ni zo muku da su, waɗanda wannan abu ya shafa, na zo masu da naira 500,000 domin a rage ma waɗanda abu ya shafa raɗaɗi. Sannan akwai 100,000 da na taho da su, waɗanda su kuma za a ba matasan gari da waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin wannan tahiya. Sannan kuma akwai 50,000, 50,000 waɗanda za a ba 'yan sa kai. Sannan shi wannan bawan Allah da ake wa wankin ƙafa, shi ma akwai 20,000 waɗanda za a ba shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina nuna farin ciki na a wannan rana da jin daɗi na da kuma godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada min wannan lokaci na ainihin shugabana kuma jagora na, wato ciyaman ɗina, Honorable Sanusi Ahmad Dosara. Allah ya kawo shi wannan gari mai albarka domin ya jajanta muna bisa ga ibtila'in da yake faruwa da ma wanda ya faru baya. Kuma alhamdulillahi ya zo ya jajanta muna, muna godiya. Allah Subhanahu wataala ya saka mashi da mafifici alkhairi. Allah Subhanahu wataala shi mashi kariya da kare shi. Allah Subhanahu wataala shi mai da shi gida lafiya tare da tawagarsa. Allah Subhanahu wataala shi kai mun shi matsayin gwamnan wannan jiha. Allah Subhanahu wataala shi wa Dauda albarka. Allah shi yi muna jagoranci a cikin wannan tafiya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah.
Sanusi na kyakkyawar niyya. Manya na Maradun matasa sai kun shaida. Yara na Maradun Sanusi Allah ka yi masa hanya. Matsala ta tsaro kuma Sanusi ya ɗau babbar niyya. Fannin noma kuwa Sanusi ya ɗau babbar hanya. Harkar makiyaya Sanusi bai manta ku a hanya. Fannin ilimi ko da lafiya ya ɗauko niyya. Allah dan Ƙur'ani, darajar manzo naka. Allah ka nufa, Allah ka raba. Allah ba Sanusi
Wurin ka san da wurin ko mu yi maka
mai kinsa. Duk Maradun wai wake hairi bai gori. Duk Maradun wai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mai girma ciyaman, ka gwada mana kai mai yi ne kai tun daga farawa ba ce ko ina ba. Don kan da kai ayin wasu gaskiya ba mu samu irin wagga dama na a ce an rantsar da mutum kwanaki kalilan ya taho ganin cewa ya dibi duk wurin da ya ga shugabanci, ya ga irin matsalolin da wurin nan suke, wanda watakila ko da za a kai mai su ya riga ya san su. Mai girma ciyaman, ba karamar jinjina mun kai maka da kai da yan tawagar ka ba na irin wanga yanayi. Don so da yawa abubuwa da yawa ka taso sai a ce ba ya zakuwa nan saboda matsalar insecurity. Da yake mu dai alhamdulillah, wa gwamnati ba abun da za mu ci sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Allah shi wa mai daraja gwamna jagoranci. Allah shi kare shi. Allah ya tsare mana shiya. Don mu nan muna da matsalolin na tsaro iya ba ma adadi. Shi mai girma ciyaman na fati shedu ne mai ta damu ne gida ne ba ji ba gani wancan lokaci. Da shi mai ta zuwa har wurin soji mun ta da shiya wajen ga matsala. To Allah ya taimake mu dai, karamar hukuma sun yi tsaye da fati da sauransu, an ba mu jami'an tsaro, wallahi muna cikin kwanciyar hankali gwargwadon yanayi. Da haka gwamnati ba abun da za mu gwamnati sai addu'a. Bisa ga wannan, mai girma ciyaman, muna da matsalolin da shi kansila ya san su wanda zai gabatar da su ga local government domin a duba. Da ya kato a gurguje, bai kamata mu ta cewa kaza kaza ba, mu dai kai dan gida ne, duk abun da ya shafi ciwon ƙasar Maradun ka san shi, kuma in Allah da mun san za ka yi magani. Bisa ga wannan muna amfani da wagga dama mu yi maka addu'a, Ubangiji Allah ya kato nan ne lahiya, Allah shi maishe ka lahiya, Allah ya tsare ka. Naka lokaci da ya baka, Allah sa kai kare lahiya, Allah ya tsare ka, shi maka kariya, yan tawagar ka Allah shi mai da kowa gida lahiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, alhamdulillah, Allah ya kawo mu, kuma kullum kamsila yana min bayanin abubuwan da ake ciki. To, daga cikin abubuwan da ake ciki, kamsila ya faɗa min akwai matsalar motar garin ga wadda take da matsala, wadda ita ce abin da ya damun ku. To, alhamdulillah, a gurguje dai farko ina jajanta muku akan duk abubuwan da sun ka faru, waɗanda suka rasa rayuwarsu da waɗanda suka yi hasarar dukiyoyi. Duk fata Allah maida musu da mafificin alkhairi. Allah ya kawo muna zaman lafiya mai ɗorewa.
Sannan kuma kamsila ya min bayanin abubuwan da aka samu game da matsalar rashin karatun yara da sauransu. To in Allah ya yarda duk za a yi ƙoƙari a ga yadda an kai ga wannan al'amari. Sannan kuma bayan haka, wato ina kira ga al'umma wannan gari mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a da wa wannan gwamnati fatan alkhairi. Sannan kuma da tuba zuwa ga Allah daga laifukan da muka aikatawa, wannan in Allah da zai zan silar samun tsaro a wannan ƙasa ta mai albarka. Sannan babban abin da zan ce muku, akwai ƙorafi da kun haka min na cewa motar ku tana da matsala. To yanzu abin da nake so in nuna muku, na zo da naira 400,000 domin a ƙara a gyara mota. Sannan bayan haka al'ummar gari da suka tare mu su kuma sai a ba su 100,000 su sha ruwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ranka daɗe, mai baƙin ciki da ka zo late. Wallahi 'yan makarantar mu an masu wanka sun tsaya su tarbe ka, mu je ka ga ɗakunan da suke karatu. Mun so mu yi duk waƙahin wanga jawabi gare su, mu hankure ka bi hannu da uban ƙasa ka je ka ga ɗakunan da suke karatu. Duk al'ummar da ba ta da ilimi rusassun al'umma ne, ba mu da ciwon da ya kai rashin ilimi. Wallahi tallahi mun so ka yi mana mu yi waƙahin duk wanga surutu za mu yi, a je a ga ɗakunan da suke karatu, suna wurin lokacin tashi yayi. Muna wurin, suna wurin yanzu haka. Saboda haka, amma bisa ga yadda haka taɓa wurin, ka san da wurin, kuma mun yi maka wanga uzuri. Mu ba mu da abun da za mu cewa, farin ciki na ganin ka taho kai da tawagar ka ya ishe mu. Allah ya saka maka da alheri. Ubangiji Allah shi muku arzikin kaiwa gida lahiya.
Duk Maradun wai wa kai shi anniyar hairi.
Sanusi.
Duk Maradun wai wa kai shi san iyayenmu.
Sanusi.
Duk Maradun to wa fi shi san matasanmu.
Sanusi.
Duk Maradun to wa fi shi san manomanmu.
Sanusi.
Duk Maradun to wa fi shi san tsaro namu.
Sanusi.
Wake nazari domin ceton al'umma.
Sanusi.
Wake nazari domin jin kan al'umma.
Sanusi.
Wake kuka domin tausan al'umma.
Sanusi.
Wa fidda kuɗi miliyoyi domin matanmu.
Sanusi.
Kai ku duba mai.
Sanusi.
Kai ku taɓa mai.
Sanusi.
Can ku taɓa mai.
Sanusi.
Kuma ku taɓa mai.
Sanusi.
Can ku toya ne.
Sanusi.
Gefen can ya ne.
Sanusi.
Ko kuna barci?
Sanusi.
Na ce ku farka fa.
Sanusi.
Ga mai talakawa.
Sanusi.
Mai tarin baiwa.
Sanusi.
Ga kuma san kowa.
Sanusi.
Ga zaɓin kowa.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Allah za a ci nasara.
Allah ƙara ma lafiya.
Allah sa a cikin kwanuka.
Amin.
Allah sa a ƙara
Amin.
Ina fara da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da tausayin sa ya kaddarce mu da kawo ziyara wannan gari mai albarka. Alhamdulillah, ina ba da haƙuri kasancewa tun da safe mutane sun yi dandazon jiran mu, amma saboda yanayi na hanya kuma da matsalar mota ba mu samu isowa.
Ba komi ranka ya daɗe, abu ya yi, Allah shi biya.
Mutanen Gidan Goga, a makasudin zuwa na nan wuri, abin da nake so in sanar da ku shine bisa ga ibtila'in da ya faru a wannan gari mai albarka, wanda tun satin da ya gabata mun yunkuri mu zo, amma Allah bai kaddara ba, sai yau Allah ya hukunce ni da in taho in jajanta muku. Ina jajanta muku da fatan waɗannan bayan Allah waɗanda aka ɗauka suka dawo kuma Allah mai da musu da alkhairi, waɗanda kuma suka rasu Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Sannan ina ba ku tabbaci cewa wannan aikin da kuka ga mun fara so mun taɓi ne. Dama abin da ya kawo mu kenan, ba mu da wani aiki wanda ya wuce hidimar al'umma. Mun ga takwarorinmu sun je sun samu wani ɗan ɗaki a cikin garin Maradun, ba abin da suke tattaunawa sai yanda za su ci zaɓe 2027. Ba shi muke dibi mu, abin da ne muke dibi waɗannan shekaru da Allah ya bamu, Allah ya sa musu albarka. Idan Allah ya daɗa mana wasu, alhamdulillah. Amma dai abin da nake so, ina so mutanen Gidan Goga kun sani irin kujerar da a garin kun riƙa ta. Akwai 'yan garin ku waɗanda sun riƙa ta, waɗanda idan kuka yi comparing ɗinmu, kuka kwatanta, kuka ɗora mu kan sikeli a irin abin da an kai yanzu, ku kanku za ku ba kanku amsa. Kuma har yanzu suna cikin mutanen da adda girma Maradun Local Government. Amma abun bakin ciki, duk wanda ya tashi bayani cikin su, shi yanda dai za a ci gaba su ci zaɓe su suke magana. Saboda haka ina tabbatar muku a matsayin mu na matasa, in Allah ya yarda duk abin da zai kawo ci gaba ga al'umma na yanki na Maradun Local Government, in Allah ya yarda shi za mu dukufa a kai.
Sannan abin da ya shafi matsalar tsaro, insha Allah muna nan muna bin hanyoyi, muna fata in Allah ya yarda nan zuwa wata 5 ko 6 matsalar tsaro za ta zama tarihi a Zamfara. Sannan ƙarshe ina ƙara kira gare mu, don Allah mu ci gaba da addu'o'i na alkhairi, mu ci gaba da addu'o'i, waɗannan matsaloli da muke ciki Allah ya ɗauke mana su. Sannan mu yi ƙoƙari kurakuran da muka yi tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala mu yi ƙoƙari mu daina su, saboda yana yiwuwa wani daga cikin mu laihin da ya yi sai ya shahe mu dukkan mu. Saboda haka ina godiya sosai, sannan kuma ina ƙara gode mutanen wannan gari, sannan ina muku fatan alkhairi. Baya ga haka akwai mutanen da ibtila'i ya faɗa masa da ya gabata. A duk da dai mun taho ne ba tare da, ko da muka zo ba tare da kwakwaran shiri ba, saboda mun aza wancan sati ba mu samu dama ba, mun aza ne a gurguje. Amma da Allah mun taho musu da wasu kuɗi naira 500,000, don Allah sai a ba su sha ruwa. Sannan kuma matasa na gari su kuma naira 100,000, sannan 'yan sa kai kuma naira 50,000. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Allah saka da alheri, Allah kiyaye mana kai.
Muna godiya mara adadi ga mai girma shugaban karamar hukuma zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara akan abun da an ka daɗe ba a yi ba. Bisa ga haka, don ga ɗazun ranka da faɗuwa tun da ƙarfe 10 talakawa wallahi suna wurin ga suna jira. Har abu wucewa kaiwa lamba wallahi suke suna jiran ka. Akan haka dai Allah bai hukunci ga wannan lokaci an ka zo ba. To bisa dai ga haka muna ƙara godiya ranka yaɗe, muna godiya yanda kun ka zo lahiya, Allah ka mai da ku gida lahiya.
Amin. Amin.
Muna ƙara godiya don mutane da yawa saboda rashin abin nan, rashin natsuwa sun koma gida ranka yaɗe. Akan haka don mutane din da dai ga ɗazun ne misalin ƙarfe 4 ka taho da wallahi ranka yaɗe sai ka mamaki.
Allah dafawa Sanusi Dosara bawan Allah. Allah dafawa Sanusi Dosara kar yayi kunya. Allah ka shaida Sanusi na kyakkyawar niyya. Manya na Maradun haɗa matasa sai kun shaida. Gyara na Maradun Sanusi Allah ka yi masa hanya. Matsala ta tsaro kuma Sanusi ya ɗau babbar niyya. Fannin noma kuwa Sanusi ya ɗau babbar hanya. Harkar makiyaya Sanusi bai manta ku a hanya. Fannin ilimi ko da lafiya ya ɗauko niyya. Allah dan Qur'ani darajar manzo naka. Allah ka nufa.
Amin.
Allah ka raba.
Amin.
Allah ba Sanusi dama dan ya fi ƙarfin mai ƙinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, ina godiya ga mai girma ciyaman namu na local government. To, babu farin cikin da ya fi bala'i ya faɗo wa mutane, ka taho ziyartar mutane. Wannan abu shi ne babban abu gare mu. Sannan waɗanda abubuwa mu muna roƙo gare ka kuma mun ji daɗin haka. Kuma Allah ya sa abun ga da kai muna zan muna alheri.
Amin.
Sannan ina faɗa maka, ni tun lokacin da kana Kaduna ka bugo zuwa ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ka ce kana mintan zango abin da ya faru. Ya ce to wannan ne kai? Ka ce ni ne, baka sani ba, ce a ban san ka ba. Baka sani ba, ce a ban san ka ba. Ni ne ciyaman local government, ai ni na san ka, ai taɓa gamo har kotu mun abin nan da kai. Saboda haka abubuwan ga ba ɓoye da ni an ga ciyaman nauna.
Kwarai da gaske.
Ba wai abin ba ɓoye shi ba. Sannan kuma
mu a shaida mu da aka kusa da shi.
Ɗan ƙaramin burgu aka yankewa da abin nan. Ni duk mai mutunci garin wallahi yana da mutunci.
Ya wuce.
Sannan ni nan, ɓarawon duk da aka saka, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai da kuɗa babu wannan taɓa aika ni ce bakan busuru ko bakan akuya.
Mu a shaida.
Babu wannan zo gida ne.
Muna shaida ranka ya daɗe.
Saboda haka ni na ji daɗi da ka to kai man Tanzanko.
Kuma Allah ya so wanga abu da yadda Allah yana wucewa. Ko da wani ko ba wani, Allah so. Kuma muna goyon baya 100% gare ka. Don wanda duk dattijo duk da ya kace ma wanga haushi, to dole kai murna. Alhamdulillah, ina godiya. Sannan ni mutum duk ɗan siyasa da aka saka a faɗa min wanda ni zo gida na nace ina buƙatar wani abu.
Babu shi, babu shi.
Girman wanda ya yawa Magami kuka shi aka girma ka.
Kwarai da gaske.
Allah ya taimaki sarki, muna bayan ka ɗan Galadima.
Shekara ta 32 na shi ko bayani.
Kana cikin garin da kuma ko gurin baka taɓa yi ba.
76 garan. Ban yi ko asibiti an taɓa zuwa an Saboda haka kowa ina ja da shi.
Mun tabbata. Allah ya ƙara tsare mana mutuncinka.
Allah shi ƙara ma arziki. Amin. Allah shi kare ka ga mulkin.
Amin.
Mu ko bayan aka ba mu yan tauri ne mu.
Kwarai da gaske.
Ba wai aka saboda haka.
Allah shi kiyaye mana ka sarki.
Duk wanda ya ce na son Magami, wallahi shi nika so.
Haka kake sarki.
Duk wanda ya gwada ma hanyar arziki, wallahi shi nika so.
Allah ya ja zamanin sarki.
Ina roƙo gare ka, ina roƙo gare ka. Ka san dai abin da nika so ga zuciya.
Kwarai da gaske.
Gari na zai zanna lafiya, ka sani.
Kwarai da gaske.
Ni na baka goyon baya 100%. Gari na zanna lafiya nika fata. Allah shi ne zaman lafiya, amma ka taimaka.
Kwarai.
Ka san abin da nika yi ko
Kwarai da gaske.
Kuma ba ka sai na zanna da kai. To ina godiya gare ka. Wallahi tallahi ni duk wanda ya mai hakan ga, wallahi tallahi na ji daɗi na.
Kwarai da gaske.
Kuma ina godiya gare ka, Allah shi kara ma arziki.
Wanda ciyaman sarki naka ne.
Kuma ina faɗa duk talakan Magami akwai wanda taka wata ƙangara ta zo roƙon tsaba gare.
Babu shi.
Faɗa min shi.
Babu shi.
Allah saka da alheri. Tsaba ta ƙare. To a yi min haka nan. Kuma ni ina garin gasar ne. Kuma ina gwada ma halbin da barayi ne ba.
Kwarai da gaske.
Cikin gida na ga shi.
Ko ba gwadi
Ina aka fara fashi garin ba. Aka kashe min Alhaji, ka san Alhaji.
Kwarai da gaske, Alhaji Magami, Allah ya ji kai da rahama.
To wannan ne wanda zai faɗa min wani abu. Ciyaman, ina goyon baya 100%, kuma Allah ya sa abin da kamar zama mana alheri.
Amin don ne.
Kuma Magami Allah shi ƙara ta.
Amin.
Kuma ni ina nan gida na ban zuwa ko ina.
Insha Allah muna tare da kai.
In ka tashi mun tashi sarki.
Kwarai da gaske.
In ka tashi sarki mun tashi. Ba mu zanna Magami, in ka tashi mun tashi.
Kaka ji tsoron ina.
Muna bayan ka, in ka tashi wallahi mun tashi.
Duk da ta tashi.
In ka tashi Magami mun
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan ziyara ziyara ce ta musamman wadda aka shirya domin a taho a jajanta ma al'umma bisa ga ibtila'in da ya ta faruwa tsawon lokuta da na wuce da kuma wanda ya faru daga baya-bayan nan. Wannan abu ya faru bisa ga lokaci, kuma kamar yadda sarki ya ce, dama masu karin magana sun ce sarki baya gudu.
Kwarai da gaske.
Dama shi sarki duk inda yake ba san shi ya gudu ba, don sai jarumi aka ba sarauta. Bisa ga wannan ka nuna lalle jarumi kake kuma dattijo kake bisa ga tallafa ƴaƴan, wato talakawan da aka kashe.
Insha Allah.
Kayan za a yi mutuwa, mutuwa ɗaya a yi rai.
Ce ban gaba shi ba. An so lafiya ko.
Bisa ga wannan, Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara yawan kwanuka.
Amin.
Kamar mutanen da Allah ya ƙaddarta suka samu tahiya, Allah ya karɓi rayukansu ta wannan ɓangare, to mun zo ne mu yi ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya.
Kwarai da gaske.
Mutanen da na rasa dukiyoyinsu, muna fatan Allah shi mayar da alheri.
Amin.
Mutanen da a can ga hannuwansu, idan akwai su, Ubangiji Allah ka yi masu mafita. Sannan kuma ina mai baku tabbaci, a wannan season na wannan ƙarni, insha Allah, game da harkar tsaro, chairman a shirye yake ta ku sauraron ƙorafe-ƙorafen ku da shawarwarin ku ta hanyar da za a bi domin a samu sauƙi da sassabci ga waɗannan matsaloli kamin Allah da iko ne ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Domin mun sani duk yadda haka al'amari ya yi tsanani, to insha Allah akwai sauƙi zuwa ga Allah. Kuma wannan da kaga ana yi, chairman na ƙaramar hukumar mulki yana koyi da gwamna mu ne Dr. Dauda Lawal Dare, bisa ga ɗamarar da ya ɗaura na cewa shi ba gudu ba ja da baya ba magana sunan gare shi.
Allah ya ƙara cika mu.
Sai dai ana nan ana bin hanyoyi bisa iyawa Allah, in Allah ya so ya yarda za a kai ƙarshen komi bisa ga wannan.
Allah ya yarda.
Abin da muke roƙo gare ku da kira zuwa gare ku, ga Allah mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu ci gaba da du'a'i domin Allah shi kawo mana ƙarshen wannan lokaci.
Allah ya kawo.
Ubangiji Allah shi amshi roƙonmu, shi amshi du'a'inmu domin mu samu lafiya da zaman lafiya ga yankunan mu da ƙasa baki ɗaya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah a saurara.
Kamar yadda bayanai na gabata.
Kiran shi an kai. Sorry sir, officer.
Kamar yadda bayanai na gabata, wato wannan al'amari, kamar yadda kuka gani, mun tsinci kanmu cikin wannan hali, ko mun zo ne, kamar yadda bayani ya gabata, mun zo ne jajantawa da ta'aziyya. Sannan ni karan kaina, kusan in ce mahaifa ta ce, mazaɓata ce, amma tun daga yaƙin neman zaɓe ban samu na shigo ba saboda irin waɗannan matsaloli da kuma abubuwa waɗanda suka yi yawa suka ba da dalilai na rashin shigowa ta. Amma duk da haka aka yi tsaye aka ga cewa mun yi nasara. To bisa ga wannan, bisa ga tsakani da Allah, al'amura na harka na insecurity, kamar yadda shi mai girma uban ƙasa ya yi jawabi, abu ne wanda ya shahi kowa, ba abu ba ne na mutum ɗaya. Idan muka diba, wallahi wannan al'amari tun ana ɗauka ta wasa-wasa ya kai yanzu babu wanda bai shafa ba. Don haka magana cewa wane adda laihi, wane adda laihi, wane adda laihi, ina kira gare mu da mu aje wannan tsakani da Allah, mu dogara ga Allah, mu ci gaba da addu'a, mu bar ganin laihin junanmu. Wallahi duk ko da akwai wani mai son ya ga ƙarshen ka ko ya ga wani abu ya same ka, in ba Allah ya rubuta ba, ba zai taɓa samu.
Ina yi wa manya-manyan baƙi, kama ga 'yan majalisa da muke da shi a wannan bagire, da kuma mai girma ciyaman da kuma tawagashi da jami'an tsaronsu wanda ba zan iya kama sunaye ba. Ya haƙuri, ina da saƙo mai nauyi, sakatare, ya haƙuri. Na ji daɗi, na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da bai kashe ni ba, ban yi doguwar tafiya ba, haka ta faru. Wakilanmu, mun zaɓe ku saboda girman Allah da annabi. Mun zaɓe ku saboda ku zama sila ta kulawa da mu, kuma wallahi mu har gobe har yanzu muna son abin da ka son mu. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sha'a, kowa aikata wanda yake. Ku saurara matasa, abin da nake so ku gane, mu a ƙashin goyon bayan tafiyar siyasa. Duk wani wanda ke faɗa a ji kowaye, wallahi Dauda ɗaya abban da waya ce. Idan ƙarya nika yi, inda za a bi hanyar kulle ƙarya ta ba da nisa ba, nan ɗakin. Ɗan majalisa Honorable Maharazu Salisu Gada Faru shaida ne, ko dare ko rana a matsayina members constable wanda bai da mukami ga tafiyar PDP sai na sababi. Wallahi ina alfahari da wannan. Sanda duk na kira shi zai ɗaga, kuma mu gaisa, mu tambayi juna, mu yi wa juna fatan alkhairi.
A farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da ikon shi ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka. Ina son kuma in yi amfani da wannan dama in jajanta wa mutanen wannan gari kan ibtila'in da ya faru gare su tun da wancan na farko da ya faru har zakuwa wanga na biyu da ya faru.
Muna godiya.
Wanda wannan tsari ne na Allah, Allah haka ya tsara kuma haka za a yi, kuma an da fatan Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayuka, waɗanda suka yi hasarar dukiyoyi, Allah ya mai musu da alkhairi. Sannan kuma ina ƙara son in yi amfani da wannan dama in yi kira ga mutanen Magami, mu san cewa wannan abu Allah ne subhanahu wa ta'ala ya tsara shi, kuma ba yanda muka iya. Duk wanda lokaci ne ya yi, babu wanda ya isa ya hana. Tsari ne na Allah, sai mu ɗauki wannan a matsayin abin da Allah ya tsara. Sannan ina son in yi amfani da wannan dama in yi kira ga mutanen Magami cewa maza da mata da masu mukami da sarakuna, mu ji tsoron Allah. Mu sani duk wanda ya sa hannu ne wajen kassara al'umma ko cutar da al'umma, ya sani cewa wallahi Allah na nan na jira.
Ya wuce wannan.
Mu sani cewa duk wanda ya goyi bayan waɗannan 'yan ta'adda, kowane ne shi, komi girman shi, komi kujerar shi, mu sani cewa wallahi akwai ranar da Allah zai kama shi. Duk abin da za su baka, Duk abin da za su taimaka maka ka zo ka tone asirin garin ku domin a tarwatsa su, wallahi ka yi hasara. Bisa ga haka ne muke koyi da shugabanmu, shine Gwamna Dauda Lawal, inda ya zo yana addu'a yana cewa Allah, duk wanda ka goyon bayan waɗannan barayi, ko mai kujerar mulki ne, ko mai kujerar siyasa, ko ɗan kasuwa ne, ko mai kuɗi ne, ko sarki ne, Ubangiji Allah kai mana maganin shi. Idan kujera ce ta mulki gare shi, Allah ya karɓe ta. Idan kujera ce ta siyasa, Allah ya karɓe ta. Idan sarauta ce a gare shi, Allah ya karɓe ta. Duk wanda yake kawo mana cikas a wannan ƙasa ta mai albarka, yana kawo barayi suna zuwa suna ciwo mutane zarafi, muna addu'a Allah kai mana maganin shi. Allah ka san su, kai adda siri a kansu, ka san su, ka san motsa su. Allah, ya Allah, ka magance mana waɗannan bayu naka. Ya Allah, duk wanda ka goyon bayan waɗannan barayi, ko ni ne, ya Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka gaggauta kawar mana da shi bayan ƙasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar da sako ga mutanen da wannan ibtila'i ya faɗa, musamman waɗanda aka kashe mutum shidda, sannan da waɗanda aka raunata mutum huɗu, mutum tara, sannan da waɗanda aka raunata mutum huɗu. Don Allah, akwai saƙon da na zo da shi, don Allah a ba iyalansu ko da ruwa su sha a rage musu raɗaɗi, ₦500,000, don Allah a ba su. A yi hankuri, wannan an shi ne ba don komi ba, don tausasa ma zuciyarsu da rashin su da aka yi. Sannan gada kuma ce kun san kowancan wanda ya faru an yi haɓɓasa duk da ban gari, amma dai na yi abin da ya dace. Allah ya sani muna wurin taro, amma ban samu zama taron nan ba an ka gama. To saboda haka ina kira gare ku, sannan ina son in ƙare muku albishir. Ina son in ƙare muku albishir cewa da akwai jami'an tsaro a garin nan. Akwai jami'an tsaron da aka kawo, wani dalili yasa aka ɗauke su, in Allah yadda za a dawo da su. Kuma za a dawo da ingantacci waɗanda sun san kiman ku, waɗanda sun san darajar ku, waɗanda za su tare mutuncin ku, su tare mutuncin iyayen ku. In Allah ya yarda, ina ganin ina bi ta waɗannan hanyoyi, ina nan ina bi hanyoyi domin in ga an dawo da su insha Allah ta'ala. Sannan ina ƙara ba assalamu alaikum, a saurara, a saurara. Na ji saƙonku daga mai magana da yawunku, ya ce ba abin da kuke so yanzu sai a taimaka muku domin akwai matsaloli. In Allah ya yarda, wannan shi ya kawo mu dan mu ji matsalolinku, kuma in Allah ya yarda za a yi maganin su insha Allah ta'ala. Za mu yi iya ƙoƙarin mu ta hanyar samar da jami'an tsaro da kuma ta hanyar taimaka mutane da suka
Duk Maradun wai wake hairi bai gori.
Sanusi.
Duk Maradun wai wa kai shi anniyar hairi.
Sanusi.
Duk Maradun wai wa kai shi san iyayenmu.
Sanusi.
Duk.